Wanda yake tafiye-tafiye zai dinga ganin dama wasu abubuwa da yawa especially a wajen irin wannan Sallah.
sallah. Na'am.
Akwai mutumin da zaka ga an tada sallah.
Na'am.
Zai bi wanda zai cika sallah.
Mai Na'am.
Amma idan ya je raka'a biyu sai ya zaman sa. Ya jira liman har sai ya kammala sannan ya sallama.
Na'am.
Ko ya yi kasarinsa.
Na'am.
Sannan kuma akwai wanda ba zai bi sallah ba sai an yi raka'a biyu. Sai ya jona kuma aka sallama sai ya sallama.
Sai ya zo.
Akwai wani mazahib ne da ya zo da wannan har suka dogara suke haka.
Suke yin wannan? Eh, akwai wasu ƴan tsirari ƴan kaɗan a maganar farko da ka faɗa, wasu malamai ƴan kaɗan ne su ma, amma ma malamai da yawa sun musu wato raddi, ko in ce sun musu gyara, ko sun musu magana akan cewar wannan gaskiya fahimtar ba ta yi ba, na cewar mutum ya zo ya bi mai cika sallah sallah, ya bi shi sallah, a zo raka'a biyu ya zauna yana jiran sai ya je ya ciko biyun nan sannan ya zo ya. Suna ganin gaskiya wannan kiyasin ko wannan fatawar tana da rauni, mafi kunzumin malamai ba su tafi akan haka ba, a yi haka ba. Kuma in ka duba sharaɗin da na faɗa, mu a mazhabin Imam Malik za a bi mai za a yi kasaru, ai kaga wannan an saba ma sharaɗin cewar kar ka bi mai cika sallah ma sallah. Idan ka bi shi, in ka bi shi kai kasaru, sai dan daman baka samu ko sallah raka'a ɗaya da shi ba, to shine za ka yi kasaru. Amma ka samu raka'a ɗaya da liman, shi kuma mai cika ne, kai kuma kai niyyar kasaru, sallar ka gaba ɗaya ma babu ita. Ba ma wai kasarin yayi ba, a'a, sallar gaba ɗaya sallar ka ta lalace ma, sai ka sake wata. Saboda haka gaskiya ban ga a yi haka ba, kuma ni da ba zan ce wani wannan ba zan ba da fitawa a yi haka ba. Na'am, jam. Na'am, afuwa. Na'am. Da za a yi, na'am.
Muka tafi gaba ɗaya ba ƙasar da
Na'am.
Har sai lokacin da Allah ya sa muka dawo.
Na'am.
Sai na ji wani abu kamar saɓani.
Saɓanin wannan, ma'ana ba ku san yaushe za ku dawo ba. Kun san cewar za ku iya dawowa gobe ko jibi? Ko kun san a tabbas daman ba zancen gobe ko jibi, kawai sai sannan ku dawo. A za ku cika sallah. Na, za ku cika sallah. Ƙwarai kuwa. Za ku cika sallah sosai. Kuma kamar irin wannan malamai abin da suke faɗa musamman wajen ƙasaru ne suke faɗan, duk da malamai na daga baya suna faɗan cewar kamar yanzu wannan da kai wannan tambayar ka san wannan, to ya za a yi da sallolin baya? Don na san tambayar da za ta biyo baya kenan. Suka ce to mutum sai dai ta istighfari, Allah ya gafarta mu. Amma gaskiya zan tafi Abuja, na san ba zan da jibi ko gobe ko jibi ko gata ba, a ban san sanda zan dawo ba. A wannan za ka yi ta cika sallar ka. A na tabbatar jibi zan dawo, da na je ne na haɗu da abin da ba zan da jibin ba, shikenan wannan za ka yi ta kasarinka. Amma wancan a mun tafi ne nema sai sannan muka dawo, a za ka cika sallar ka, ka cika sallar. Na'am, afwan, na'am.
A maganar kamar wanda ya kamar na daga nan na nufi zan tafi Abuja.
Na'am.
Amma na ayyana kuma dama zan tsaya a Kura wata in kwana, amma tafiya ta Abuja ne.
Na'am.
Kura bata kai ƙasar ba. To ya zan yi?
A shikenan, ai tafiya ka Abuja ne, dubatan wahidatan Abuja za ka, shikenan za ka yi ƙasar.
Eh, a zan tsaya a Kura.
Ba wannan tsayawa ba wani abu ne ai, ba ita kai niyya ba. Ka faɗa ka ce na niyyar za na Abuja. Dan ka tsaya Kura ba wani abu ne. A zai dama ka yi niyyar za ka Kura ne, sai da ka je Kura ka mai da ita shi ma garin da ba zai kai ƙasar ba. Ko da Kuran kai niyya ka je, to daga can kuma kai niyyar da ka kwanan sai kuma tafiya ta kama ka za ka je Abuja. Kaga daga Kura zuwa Abuja tafiya ce za a yi ƙasar, za ka yi ƙasar. Na'am. Eh. A ai na yi wannan karatun yanzu nan, ba sai ya kai kilomita 72 ba, kamar yadda ka faɗa, fara ƙasaru ba sai ya kai kilomita 72 ba. Da ka fita wajen gari za ka fara ƙasaru. Na fahimci tambayar taka. A inda za ka dai ya wuce kilomita 72. A bai kai ba, ba za ka yi ƙasaru ba. A ban san hujja, ni dai abin da na sani ba za ka yi ƙasaru ba. Gashi kuma mun karanta a nasin mai risala. Arba'atu burudin, gashi haka manzo Allah ya faɗa a hadisi. Me ya burdi huɗu? 48 mila. Me ya mil 48? Kilomita 72. Wannan shine akan mazhabin Imam Malik. Ina kafa hujja da wani hadisi ba a to a wannan za mu zo hada sallah. Na'am. Na'am. Na. Na.
Wannan ba zai yi ba ne in ya isa inda zai je fatauci, ko a'a
Hanya ma yana kan jirgin ruwa, tunda ya san dai ba da ranar dawowa.
Eh.
Amma yana hanyar zuwa Zai daɗe.
Zuwa can ɗin zai yi ƙasaru?
A hanyar zai iya yin ƙasaru?
A ba zai ba. Ya tafi daman ya san ba zai dinga yin ƙasaru a can ba. Shikenan, ƙasar daman ba ta kansa a wannan tafiyar da zai. Ba zai fara ƙasaru ba. Ai ya san ba zai yi ƙasarun ba in ya je can a ƙasarunsa. Ma'ana misali ka tafi Abuja ma za ka yi sati ɗaya. Ai ka san ba ƙasaru a kanka a can. Ko? Ba za ka yi ƙasaru ba. Ba za ka yi ƙasaru ba. A tamma salata. Shikenan, ba za ka fara ƙasaru ba. Ƙasarin ko yi ai ba za ka yi tafiyar da ba ƙasaru a kanka. Saboda masafar daɗewar ta kai za ka tsaya ka wuce wannan kwana hudun, ba za ka yi ƙasaru ba. Eh, ba za ka yi ƙasaru ba. Na'am. Ina zuwa, afuwan, bai gama ba.
Kamar yanzu maganar da ake yadda mutum zai iya yin ƙasaru.
Na'am.
Shin mutumin da ya tashi ya tafi wata ƙasa, akwai wani sharaɗi na cewa na san ko a gaba a cikin ai magana abubuwan da yake iya ba mutum dama ya ƙasaru.
Eh. Na.
Mutumin da yake da muhalli kamar gida a wata ƙasa nashi ne, idan ya je ne shi ma zai iya yin ƙasaru ko da kwanakin ba su
Ba sun kai ai ƙasaru. Eh, zai yi ƙasaru. Yana da gida yana ma a mutum yana da gida a gari, dan yana da gida a gari ba za a ce ba zai ƙasaru a nan ba, sai dai in yana da iyali a gida. In yana da mace a wajen to ba zai ƙasaru ba. Idan yana da mace a garin ba zai ƙasaru ba. Na'am? Da ita a nan ta a tafiya kai da a za ka yi ƙasaru, kun tafi da ita dan kana da gida, kun tafi tare a za ka yi ƙasaru mana, kun tafi da iyali za ka yi ƙasaru in dai kwana 2 za ku je ku yi. Kana da gida a Abuja, kun tafi da iyali daga nan Kano ran Litinin, za ku dawo ran Laraba, za ku yi ƙasaru. Za ku yi ƙasaru kai tunda ba a nan take a zaune ba, ba a nan take a zaune ba, kai na zaune da ita a nan, a'a nan take, ka ɗauke ta ku tafi, za ku yi ƙasaru. In tana nan a zaune ne ba za ku yi ƙasar ba, ko kuma garin da ba za ka yi ƙasar ba inda kake da iyali, ma'ana ko haifaffen ɗan gari, kai haifaffen gari ne, to ba zai yiwu ka shigo garin wani buƙata ta kaka za ka fita ka ringa ƙasar a garin ba, ba za ka yi ƙasar a mahaifarka ba. Yawwa. Ai shi na ce hukunci abin yana da hukunci da yawa, amma afuwan na amsa maka wata tambaya ɗazu. Za ka je Abuja, za ka kwana 7, ka san cewa ba ƙasar a kanka, a hanya a zahar da la'asar za ka yi ƙasar. Eh, za ka yi ƙasar, za ka yi ƙasar, haka yake, za ka yi ƙasar, za ka yi ƙasar. In ka je can ne ba za ka yi ƙasar ba. Na'am.
Wasu rura abu sunan nan sun cuce mu.
A'a, to kuma a'a, afuwa ta abu ne alai nura na ba ta ba, bismillah. Na'am.
Mutum ne zai yi tafiya kwana ko 12.
Na'am. Na'am.
Sai mutum ya tsara wa kansa don ya samu wannan rahusa.
Na'am.
Zan je gari kaza zan samu sallah 20 ko kwana 3. Sai ka raba tafiyar ɗan gari.
Dan ka dinga yin ƙasar. Eh, wannan shari'a ta baka za ka yi ƙasar. Ƙwarai kuwa. Wanda yake inda ka ga dama ka haɗe ba za ka yi ƙasar ba. A wannan dan wai kai ka tsara abin kai haka zan za ka yi. Ai ƙasarun ma sunna ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mun karanta hadisin a cikin Bulugul Maram. Yana cewa an Allah ya ba ku ruhusa ku yi ta. Ko? Mun yi wannan karatun a Bulugul Maram. Allah yana son in ya ba da ruhusa a yi kamar da yake so a yi azima. Yawwa, wai ba burgiya ba ne, kamar da wani hadisi manzo Allah yake cewa laysa minal birri as-sawmu fi safari. Ba wai biyayya ba ne ko ba wani nagarta ba ne da zaka yi tafiya a ni jarumi ne in yi azumi na. A annabi ya ce ba nagarta ba ne, tunda Allah ya ba da ruhusa ne ka yi wata ran ka yi. Annabi ya yi tafiya ya sha, ya yi tafiya kuma ya yi azumin. Amma kace a kai ni duk tafiya azumi na zan yi, ina da ƙarfi, ba wai burgiya ba ne. Inda malamai sun walaita birin fasarori da na'am babu Gazali alai alai baraya.
Tafiya ne.
Na'am.
Zan yi ƙasar sai na riski raka'a ɗaya. Ta sai filatin za su zauna. Da na shiga masallaci sai na ga kan tsaya a kan mutane ko wani, sai na bi liman, amma ni da niyyar sujjadar sukuri ne.
Muna jin ka.
Sai na yi sujjadar nan guda biyu, da niyyar yin sujjadar sukuri.
Na'am.
Sai wa Allah godiya kurin ya kai ni gurin lafiya. Sai da liman ya tashi zai kawo, sai na yi raka'a Sai na yi sallama.
Biyu. Na'am. A ai baka da wannan sallar. Ƙasar ma da farko daman babu. Tun nan ka bi liman salloli na ka'abi na ƙarshe kai da niyyar ƙasar, shi yana cika sallah. Yanzu muke karatun ba za ka bi mai cika sallah ba.
In ka bi mai cika sallah ka yi sannan sallah rakawoyi guda biyu na ƙarshe ka cika sallah, kai kuma ka yi ƙasar, shi kuma mai cika ne, baka da wannan sallar, saboda shi cikawa yake, kai kuma ka yi niyyar ƙasaru. Inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, shi yayi wata niyya daban, kai wata niyya daban. Wannan kenan. Na biyu kuma ba wa addini dabara, za ka yi sujudu shukuri da ruwanka da bin liman, kai sujudu shukurin ka mana kai kadai. To shine.
Wasu gudun shukur ai.
Eh, Ali Ibrahim, na'am. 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 Na to wace ce ta biyu? Na manta a Islam.
Ta biyu ita ce ya ce wanda zai ƙasar sai ya bi liman da yake yin sallah.
Na'am. Na'am. Na'am, cikakkiya.
Cikakkiya. To sai ya kasance cewa ba raka'a biyu da farko ya bi ba.
Na ƙarshe. Eh, na ƙarshe sallama. Ai shine na fara, ai wannan na fara ba da amsa, baka fahimta ba ne. Nace shi daman asalan ka bai da muka na faɗi sharuɗan ƙasarun, ba za ka bi mai cika sallah ba. In dai ka samu raka, in sai dai in ka ga ka bi mai cika sallah kai ƙasaru, to baka samu ko raka ɗaya ba. Ka zo masallaci ka shigo kenan, ya ɗago daga ruku'u, kuma raka a ƙarshe. Kai niyya ka bi shi, aka yi zaman ta yayi sallama, in ka tashi ka rako guda biyu ƙasaru. Saboda baka samu ko raka ɗaya ba. Amma ka bi shi sallah, kai niyyar kasaru ko kai baka niyyar kasaru ba, ya raka ɗaya ya sallama, ka tashi waƙa ka ɗaya kasaru, ba zai yi ba. Sun ce badalat salatu ma, sallar ta ɓaci.
Malam, ta tambaya.
Na.
Idan da ka ce
Waccan mata ka ce. Na, muna jin ka.
Da ka ce idan mutum zai tafi a jirgi, ya je airport,
Na. Na.
zai
Zai yi kasaru kafin su tashi.
Idan lokacin sallar bai yi ba, ya hau jirgin, sai lokacin sallar ya yi, zai iya yin ƙasar a jirgi?
Na. Na. A baka zuwa makaranta a Ibrahim, kuma baka bin karatu. Sallah a jirgi ma mu asalan bata inganta ba, ba za a yi sallah a jirgi ba. Wannan zai jam'u taqdim ne. Misali kamar mutum zai tashi daga nan Kano, ya zo a zahar ta yi, za a tashi kamar ƙarfe 3, amma ba zai jam'u taqdim ya haɗa azahar da asar ba, sai ya tabbatar in jirgin ya tashi zai sauka a can bayan rana ta faɗi. La'asar ɗin ta fita, sannan shine zai jam'i taqdim ya haɗa azahar da la'asar. Amma zai tashi daga nan ƙarfe 3, zai sauka a can ƙarfe 5, ba dalilin da zai jawo la'asar ya yi da ita. Yana zai sauka a can la'asar tana nan. Zai yi kasarun azahar ne a nan, ya je can ya yi la'asar. In ka ga an ce a cika a yi jam'u taqdim, a jawo waccan a yi da wannan, to daman ba za ka tsaya ba har lokacin waccan ya fita.
Kamar yanzu idan kamar jirgin zai tashi ƙarfe 2,
Na.
kamar ƙarfe 1 zai iya yin wannan jam'in takadim?
In dai a take za a tashi, tunda azahar ɗin ta shigo, ai daman azahar ɗin ta shigo. In ta shigo, in yana da dama shine ya tura ta kai ta ɗan tura ya haɗa da asar. In ba da dama ƙarfe 1 ma, in dai lokacin azahar ƙarfe 1 ta yi, za a tashi 1:10 misali, ya sallasa azahar da asar ƙarfe 1, tunda ya san zai sauka a can ƙarfe 8. Na'am. Na'am, afuwa, na janan ana magana. Na'am. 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 A da kana zuwa makaranta shi ma wannan nan ba ka tambaya ba. Ai ba abin masbuki sallah. Kai masbuki ne tun farko, ba ka shiga ma sallah da niyyar limanci ba, masbuki ne, ka riga an riga ka, ka je ka samu sallah da liman, to ba za ka, to shi kansa ma liman yana azhar an ce kaka bi shi, kai za ka yi la'asar, ko yana la'asar kai za ka yi azhar kaka bi shi, bare kuma a kai ka samu wata raka kuma ka zo ka cika wata raka, ai ba zai yi ba. Na'am. A wannan kai ba ruwanka. Shi wanda ya binne ya kamata ya san addinin su kan yabi ka. Ƙwarai kuwa. A ya kamata ya sani. Ai wala taziru waziratun ko? Wuzra ukhra. Na'am. Wayan eh a to ai inda haka yake yana da kyau a dinga faɗa a malikanci. Wani lokacin ba malikiya kaɗai ba ma, jumhurin malamai ma gaba ɗaya sun tafi akan haka. Yanzu misali abu masbuki sallah. To ni ban ga Imam Shafi ya dai ko Imam Abu Hanifa ko Imam Ahmad. Wahabiya ne suka yi dai. A za ka ga an bi da yawa wani abin shi kansa imamin bai tafi akai ba, su suka ƙirƙira suka tafi akai, kuma ana nema a tilasta, kuma ba ma zancen a ce maza ba Imam Ahmad wajen kaji an ce sunna, kaga ma'ana kamar annabi ne ma yi. A to kaga ba ruwan da wannan. A to shi ko ni ko wannan ba zan yi itibari da shi ba. Na'am. Na'am. Na'am, afwa. Na'am. Masbuki ne aka bi sallah, a ba shi da sallah, ba shi da sallah. Wanda ya bi masbuki sallah ba shi da sallah. Na'am alaikum. Na'am.
A sama, eh. Na'am. Ta shigo zai yi haɗa azahar da la'asar. Eh, magariba da isha fa? Eh, har sai bayan asuba ma. Eh, sai washe gari bayan asuba ko waye. A azahar da la'asar din zai haɗa ya musu jam'u taqdim kawai. Magariba da isha da asuba da waccan azahar da la'asar din sai ya sauka yayi a can. Ƙwarai kuwa, a lokacin su bai zo ba, sai ya sauka a can yayi su a can. Ƙwarai, ba zai yi su ba, la salata illa li waqtiha. Ba, ƙwarai kuwa, wannan su zai yi, wannan ta shiga lokacin ta yi jam'u taqdim, waccan kuma sai ya je. An washe Ibrahim wannan tambayar. Misali musamman ma sallah a cikin jirgi, dama ya ce la tasihu asalan. Sallah a jirgi bata inganta ba, asalan bata yi ba. Yanzu ne kamar da muke magana nan jirgi biya suka kawo ko malaman su lallai ayi sallah a jirgi. Tun lokacin su jirgi yana nan. Duk malaman wanda ya da ayi sallah a jirgi ce bata inganta ba. Har sai ake tambayar su kamar wannan, to mutum ne yana cikin jirgin har lokacin sallar zai fita ma bai ma yi sallah ba, kuma lokacin ya fita wata ma ya shigo. Yace ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya zauna yana jiran sallah yana cikin sallah ba? Kana jiran ka sauka kai sallah, kana cikin sallah. Addini ne ba a san shi ba kawai shi ne. Na'am, alaihi.
Akwai wata matsala ta waya.
Na'am.
Sanin ko za a yi bayani.
Na'am. Na'am.
Misali, mutum ya yi tafiya,
Na'am.
akan yi amfani da compass na waya domin nemo alƙibla.
Nawa, na'am. Alƙibla, na'am.
Wasu shi compass na nemo alƙibla ya kasu kashi.
Na'am.
Wanda kurin east zai nuna wa gabas.
Na'am.
Wanda ƙiblar zai
Zai nuna ma, na gane.
Amma akasarin wayoyi ko abubuwa na zamani sun fi nuna gabas, east kurin.
Na'am, ba ƙibla ba.
Ba ƙibla.
Na'am.
Wasu garurukan za ka je.
Na'am.
Idan kana da fahimta sai ma ka wuce Ka'aba.
Na'am.
Sai ka samu Ka'aba a compass ka bar ta a baya.
Kuma in ka sa compass ya nuna maka east gaba.
Ya nuna maka east. In east din za ka kalla, Ka'aba ka bar ta.
Ka bata baya.
Yau akasari akan
Akan samu irin wannan. Na'am.
Masu irin zuwa Far East.
Na'am, na'am.
Nisa haka. Malam, wata shawara za ka bayar domin fitar da mutane
Ba mutane daga irin wannan.
Yawa, don gane alƙibla?
Alƙibla. Gaskiya babbar shawara da zan bayar a nan, kamar da ɗan uwa yana tambaya a ba da shawara, saboda musamman matafiya, mutum zai tafiya, a amfani ake yi da compass, saboda ka je wataƙila inda ba za ka ga wani masallaci ko ka tambayi wani ina ne alƙibla ba. Shi kuma galibi compass ɗin akwai wanda yake nuna ƙibla, akwai wanda east kawai yake nuna maka, ma'ana gabas, ba wai ƙibla ba, domin gabas daban, ƙibla daban. Ƙibla shine a kalli katarnin inda Ka'aba take, shine ƙibla. Gabas kuma daban, wannan da rana take hudowa kenan, mashriq da rana take fitowa, wannan shine gabas, wannan daban. To gaskiya shawarar da zan bayar nan, ko in ce faɗakarwa da ya kamata a yi, mutum ya yi iya ƙoƙarin dama yanzu tunda an san wannan, ya dinga neman abin da zai nuna mar ƙibla ba gabas ba. Ko kuma in bai samu ma compass ɗin da zai ba, ai dama malaman fiqh duk sun ajiye komai a shari'a. Idan ka zo waje baka san alƙibla ba, ka rikice ina ne alƙibla, ka yi kardado, ma'ana ka kai matuƙa wajen ijtihadin neman ina ne ƙibla da za ka yi sallah. Da farko ya kamata ma mu san meye ƙibla tukun. Ƙibla inda ake kalla a yi sallah shine Ka'aba. To amma a ce ka kalli Ka'aba gundarinta ita ka kalla ba za ka kauce ko yaya ba, wannan fa sharaɗin wannan sai kana cikin masallacin Baitul Haram. Haka manzo Allah ya ce in kana cikin masallaci to ko ka faɗa ka ce ta fita daga barin Ka'aba baka da sallah. Sai ka kalli Ka'aba yadda take. Shi yasa suka yi wannan tile tile din ko marble din daidai, suka jera shi a jere haka haka, saboda ka kalli daidai kibla, ka kalli daidai Ka'aba kai sallah. Idan ka fito daga cikin masallacin Makka kana cikin garin Makka, to shari'a bata sa ma lallai yadda na cikin masallaci sai ya kalli Ka'aba kai ma sai ka kalla ba. A'a, da an ce misali Ka'aba a wajejen NNDC take, to in ka kallo katarnin wurin kawai ka yi daidai. Ba sai ka yi wancan, saboda dinin lahi yusrun. A cikin mai garin Makka kenan, shi ya hango ina ne katarnin masallaci. Malamai suka ce wanda kuma yake wajen garin Makka to ya hango kawai ya fuskanto ina ne inda garin Makka yake, domin a nan cikin garin Makka masallaci yake, a cikin masallaci kuma kibla take.
Ba a ɗora maka yadda na cikin gari sai ya katarci masallaci ba, kai ba ɗora ma ba. Kai abin da aka ɗora ma, ka katarci garin Maka. Wanda baya wannan continent ɗin, kamar yanzu wannan tambayar yana can, kaga kamar ya yi ma gabas, ya ba wa ma inda Hijaz take baya, to ya juyo ya kalli inda ɓangaren Hijaz take kawai gaba ɗaya, ya tabbata a nan area Maka take. To ba sai ya fuskanci lallai wanda da za a ja shi gyar gashi ya shiga cikin garin Maka, a ya katarno Hijaz gaba ɗaya, to sallar ta yi. To kaga wannan kibla, mutum isan kiblan ma haka yana da kyau. To kuma kamar da na faɗa, mutum ya kardado, ina jin mun wuce karatun nan arsala ko za mu yi, cewar in mutum ya kardaji lokaci, ya yi iya ƙoƙarinsa, ya yi sallah a inda yake mafi kyautata zatonsa kashi 80 cikin 100 ko 85, sallarsa ta yi. Allahumma mu a mazhabar Imam Malik ne, imami ya tafi akan cewar sai ya bayyana bayan ka'idar da sallar, wani wanda ya san alƙiblar ya zo ya ce maka ba alƙibla ka kalla ba, to idan sallar lokacin ta bai wuce ba, ka maimaita. Amma shi ma ce idan sallar lokacin ta ya fita, ta tafi. Ka yi sallar ka, ka yi kardado, ka nufi Allah, sallar ka Allah ya karɓe ta. Wannan shine akan wannan yana da kyau gaskiya a san irin wayannan abubuwan. Kuma mutum ya karda, wannan kardadan da mutum zai sa a zuci ne fa, in mutum ya sa a zuciyar tasa yana so lallai ya bauta Allah yadda Allah ya ce, to kuma Allah ya kalli niyyarsa, shikenan ma wannan ba abin da ma ba zai bashi ba. Na taɓa gaya mana Imamu Gazali an taɓa ganin sa a ruya, aka ce me Allah ya maka? Yace ya gafarta mun, ya bani matsayi mai girma ma a aljanna ma, inda ma zan shiga aljanna Firdaus. Aka ce da me ka samu wannan aiki ya kai wa addini? Yace kuma kun ga duk aiki da yawa addini, da abu ɗaya na samu wannan Allah ya ba. Wata ran lokacin azahar yayi, ina so lallai in gwargwaje in ga lokacin ya shigo, har ta kai sai da na hau kan soran gidana ina duba rana dan in samo lokacin sallar azahar. Allah ya ce da wannan ya gafarta mu. Kaga ashe ya kamata a ce lallai mutum ya tsaya, musamman harkar sallah. Shi yasa na ce dama wannan babin yana da lallai abubuwa da yawa da na san za a tsaya a kansa a tambayoyi.